Game da al'amarin mulki, duk wani mai mulki da yake kan wata kujera ta jagoranci, komin girmanta, komin kashinta, matuƙar dai jagoranci ne na al'umma ko wani sashi na al'umma, ya sani cewa mulkin nan Allah ne ya bashi, ba wayonsa ba ne, ba dabararsa ba ce. Sanin haka, yarda da haka, ƙudurce haka a cikin zuciya zai taimaki mai mulki ya yi abin da ya dace game da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi na mulki. Waɗannan ayoyi da yawan 'yan siyasa su ma sun haddace su. Qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah ya ce qulillahumma malikal mulk, ka ce ya Allah mamallakin mulki, mamallakin iko, dukkan mallaka ta Allah ce shi kaɗansa, a sammai ne ko a ƙasai ne. Tu'til mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ma wadda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, sannan kana cire mulki daga hannun wadda ka so. Ai wannan ayan galibin 'yan siyasan su ma sun haddace ta. Allah shi ke ba da mulki ma wadda ya so, kuma ya karɓa a hannun wadda yake da mulkin a lokacin da ya so. Duk wani mai mulki yana da kyau ya dinga tuna cewa wannan kujera da yake kai, Allah ne ya bashi wannan dama, ba wayonsa ba, ba dabararsa ba. Daga lokacin da ya shigar da wayonsa ko dabararsa, to yana da wahala jagorancinsa ya zan bai gamu da tarnaƙi da zai taɓar da shi a duniyarsa da lahirarsa ba. Idan sarki ne da yake kan wata kujera ta sarauta, ya zauna ya yi nazari tsakanin yayunsa da ƙannensa, baffanunsa da duk wadda suka cancanta su samu wannan kujerar, me yasa shi kaɗai ya samu? A familin kuɗi ne ya fi su? A familin ilimi ne ya fi su? Asali ne ya fi su? Idan kujeru ne na mulki irin waɗannan da ake zaɓe, a zaɓi wadda zai yi shugabanci, idan shugaban ƙasa ne ya zauna ya yi nazari, in gwamna ne ya zauna ya yi nazari, in shugaban ƙaramar hukuma ne ya zauna ya yi nazari. A ƙasar da shi shugaban ya zama shugabanta, ilimi ya fi 'yan ƙasan ya sa ya zama shugabansu? Kuɗi ya fi 'yan ƙasan ya sa ya zama shugabansu? Wani asali yake da shi da ya fi sauran 'yan ƙasan ya sa ya shugabance su? Idan gwamna ne a jiha, shi ma ya yi nazarin haka. A jihar san shi ne ficaccen mai ilimi da ya sa iliminsa ya ba shi wannan kujerar? Dukiya ce ya fi kowa arziki a jihar ya sa ya samu? Asali ne ya sa ya samu kujerar? Buɗe ido ne ya sa ya samu kujerar? Wannan ya kamata duk mai mulki da yake kan karagar mulki ya yi nazari game da kujerarsa, cewa Allah ne ya bashi, Allah ne ya ce shi yake ba da mulki. Jama'a, mun fahimta? Allah ne ya ambata cewa shi yake ba da mulki.
Dole mai mulki ya yarda cewa wannan daman Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya bashi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana gaya wa Banu Isra'il, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum.
قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana gaya wa mutanensa wajen tunasar da su ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su a kansu. Ya ce musu udkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku. Idh ja'ala fikum anbiya, ta yadda ya sanya annabawa dewa a cikinku, sai ya ce wa ja'alakum mulukan, ya sanya ku masu mulki da iko. Kaga Allah ya tabbatar shine yake bayarwa. Wannan kafiri da ya yi jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya ce ma Annabi Ibrahim shi yake kashewa, shi yake rayarwa. Annabi Ibrahim ya ce mishi, to in dai haka ne, Allah yana fito da rana daga gabar ta faɗi ta yamma, kai ka fito da ita ta yamma ta faɗi ta gabar. Jama'a mun fahimta? Da Allah ya zo martani game da tawayensa, aukan ladhi hajja ko?
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في قومه أن آتاه ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Fi rabbihim. Allah ya ce alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi. Allah ya ce baka ga, baka yi dubi game da wadda ya yi musu ma Annabi Ibrahim, ya yi ja'in ja da Annabi Ibrahim game da sha'anin Ubangijinsa ba, ya musanta, ya ƙaryata al'amarin Allah. Allah sai ya ce an atahu Allahul mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Kaji dai Allah duk inda maganar mulki ya zo yakan ce shi ya ba da mulki. To dukkan mai mulki yana da kyau ya dinga kwana yana tashi da sanin cewa wannan kujera da yake kai Allah ne ya bashi. Idan ya yarda ya gamsu ya zama aƙidarsa Allah ne ya bashi, to ba zai yi ɗagawa akan bayin Allah ba.